Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Yana da fifita kanshi, ko me kai zai ce baka iya ba, ko waye zai ce waye ubangidan naka, waye kaza, waye kaza. To ana haka ni ban sana harka harbi ba. Zai bi ni muna fita da shi nan duwatsun nan na Landi, yankin Furfafiya, har cikin Kariya, muna dan zagayawa da shi haka, muna harbi da rana haka, kuma in dare za mu daura fitilu da shi. Zai bi ni a lokacin yana bina, ba guri ɗaya muke kwana da shi ba. Zai bi ni, idan ya bi ni zai dawo ya ku tafi shagon sai kwana, amma bai taɓa nuna shi maharbi ba ne. Ranar sai na gan shi da bindiga. Akwai wani mutum kusa da gidan ɗan Kadai, ana gaya masa Mai Wada, kusa da gidan Eh, gidan ɗan Kadai Tudun Wada.
ɗan Kadai Tudun Wada.
Eh. To na tafi gurin Habaru Mai Kare, ana gaya masa Mai Wada, muka gaisa da mai da gida lafiya lafiya lau, alhamdulillah. Na zaka je? Na ce zan je gidan Habaru na Gaje, Habaru Mai Kare kenan. Bayan na dawo sai na haɗu da shi kuma wannan mutumin a daidai gidan Sarkin Makera Ya Haya na Tudun Wada ɗan Kadai, na ganhi da bindiga. Na ce, kai dama kai maharbi ne? Ce ƙwarai ƙwarai, ba ku kaɗai ne maharban ba. To a lokacin nan kawai ya sa tsama da ni, ni kuma ban san dalili ba, ban san abin da na mashi ba. Ni mata wace ta kana garin shi, mata sace ta kai shi, ba garin su ba ne, amma har ya bar garin ban gane unguwar da ya sauka ko yagon da yake kwana ba. Amma da rana zai zo mai aikin bulan siminti mai komai, da daddare kuma ba zai yarda ya fito da bindigar sa ba na ganhi da ita. Amma zai zo ya bi ni, wani e zan zo in bi ka mu tafi, sai in ce da hito. To a nan lokaci dai bai ban amanna ba, haka ni kaina ban yarda da shi ba, saboda na fuskanci shi idan ka ce masa Baushi ji yake kaman ya sako daga kan buraka, kan yi maka magana ma tashin hankali ne. Iya jinjina kansa da gasken gaske, yana ji da kanshi fiye da yadda kake tsammani. To shikenan, rannan sai mun wani abu guda ɗaya da mun wannan abun ban ji daɗin sa ba. Sai na je na samu Baushi Saidu baban Goshi na wata kau Faskan Ma'aji, ai Faskan Wambai, na je na gaya masa. Na tashi ban zame ba, na sami Baushi Ɗazumi na gidan Dogari, na sanan masa akwai wani maharbi, watakau sarkin, watakau bafadan sarkin Tudun Wada ne wanda ya mutu, Idrisu Dan Sambo, Allah ji kansa. To bafadan sa ne, ana gaya masa Boshe Musa. Wannan abu duk lokacin Kanal Oneya aka yi, lokacin yana gwamna, ba zan taɓa manta da wannan lokacin ba. Hasali sai shi ma sai na je na same shi, na gaya masa, na ce kaji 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 tsamar da muke da mutumin can, duk inda muka je ko a cikin mutane zai ce ne kai dalla gafara can, ana magana maharba ka daina magana, ko kuma ya ce da ni kai dalla gafara can, doki ne har doki sai dai kofatansa kai na. Haka muka dinga da ya addabe ni da gasken gaske. To shine nace zan baka labarin yadda suka yi da mai gidana da shi. Na je na samu Baushi da azum, na gaya masa, na ce da shi kaji kaji kaji, mancan mutumin ya addabe ni wallahi, ya hana ni sakewa. Sai ya ce ka rabu da shi, a ina yake? Yana ce Tudun Wanda. Ka san gidan da yake? Na ce ni ban san gidan da yake ba, amma yana bin mu harkar gini, kuma lebura ne asalin da moya ma yake tura, kura yake turawa, ya daina yana bin mu. To shikenan, ba na mantawa. Sai ya ce to ka rabu da shi, yaushe yake fita harbi? Na ce an zai fita shi kada yake fita, yana fita akwai wani mushin kafi, idan ka bar Bulkadir, ka bar shara, kafin ka kai gidan Wadige, akwai wani fili da shinkafa ake a wajen, akwai tafkeken kawari yamma da hanya, akwai giginya kusa da dogon marki. To har biyoyi suna taruwa a gurin. Da ni da Bauchi Haruna na Murja muna yawan fita mu je mu sami harbiyoyin mu harba. Hasali wasu mu sai da su, wasu mai kyauta da su, wasu mu ci. To a na lokaci ba na mantawa, shi wannan maharbi sai ya fito, sai na ga ya bullo ta gidan Fulani. To ni kuma Bauchi Dazim ya zo Tudun Wada ɗan Kadai, lokacin nan yana harkarsa a gidan Alai Dazim Gumaza, Allah ji kansa. To sai na bi shi masa rakiya, nakan raka shi gidansa, idan na je shi kuma ya rako ni bakin hanya. Haka muke da shi, muna rakiya kura da shi ta kufan tsofaffin gidajensu na da inda suka tashi suka koma can ɗin. To hasali mutumin nan ya mun shidima da yawa, ya bani zarci, ya bani tsoni, ya bani dafi, ya ban wankin hannu da makamancansu, duk ɓangaren harka harbi bai ɓoye mun komai ba. Har ma yake bani labarin cewar tunda na ga kana da nacin yi, ya dace in ringa maka abu wanda idan ne maka ko na mutu sai ka tuna da ni. To kuma gashi ya mutu ina tunawa da shi. Domin cikin iyayen gidana wanda na zauna da su a ƙasar Tudun Wada ɗanka da maharba yana daga ciki. To shine na baka labarin cewar lokacin da wannan maharbin ya fito sai na nuna masa hi.
Sai ce hi ne wancan? Na ce eh. Ya ce to bari ka ga yadda za mu gama da shi. Sai ya saka hannunsa a cikin wata jaka tashi, sai ya ɗauko wani zare a nan naɗe haka kaman ƙwallon zare irin na maharba wanda suke zaren magina wanda suke jan suke shatawa su ja bulo da shi. Sai ya ɗauko shi daga cikin jakarsa. Da ya ɗauko shi daga cikin jakarsa haka sai na ga ya riƙe shi. Da ya riƙe shi a hannunsa haka ya matse shi. Yana matsa wannan zaren he na ga ya warware zaren ya riƙe da haƙori, sai ya kaɗa zaren. Da ya kaɗa zaren wannan tuntun zaren ulin sai gar kamar irin bal ɗin Eh, irin wannan kamar bal ta yara.
Harba shi. Na'am.
Haka da ya harba shi ya tafi, sai na ga ya yanke shi.
Ga guntu a bakinsa.
Eh.
Na'am.
Sai yanke shi. Kawai sai na ga jauji, jauji wanda na sani. Jauji.
Ne ya zama jauji?
A jauji na gani ya tahi.
Na'am.
Ya yi wajen da mutumin yake.
Na'am. Wai abin da ke nufi, ka ce ya riƙe zare.
Da bakinsa ba.
Ya harba zaren.
Eh.
Ya tafi gar.
Eh, ulin zaren ya dinga warwarewa ba.
Ya can ga jauji ya tashi.
Sai na ga jauji ya tashi.
Na'am.
Yayi can wajen da mutumin yake. Muna zaune akwai wani ɗan dutse yana nan bakin hanya.
Dalilin harba zaren ne jaujin ya tashi ko kuwa?
Eh, jaujin ya tashi.
To.
Muna zaune da shi. Ban taɓa sanin tsohon nan hatsabibin mutum ba ne sai a ran nan. Kuma tabbas na kiyayi maharbawa ta kawo irin wayannan kaman ƙasar Tudun Wada da Kura, Bunkure da Rano, da ke na zazzauna da maharbansu. Magana ta dan Allah, mutanen suna da ƙazamar tambaya, kuma sun murmuta da ita sakamakon waɗansunsu da suka taso a zamanance. Mutum yana son ya ɗauki malakanin ya baka kai matashi, yana tsoron ka, domin yanzu nan sai ka kafirta shi, ko ka ce masa mashirki, ko kuma ka ce mashi tsafi yake, ko ka ce mashi makamancin wannan, wanda shi har ga Allah ya san me yake ciki, kuma ya san ina ya kama, ina ya dosa, me ya riƙe. Amma ganin ba za ka karɓa daraja ba sai hana ka, sai ka ji an ce marowacin asiri, ko kuma a'a gaggawa ta yawa, ko kuma a'a yanzu yanzu mutum zai zo ce ka bashi kaza din, in ka bashin shi so yake ƙoƙari ya je ya sai da shi ya samu kuɗi da shi. To ba asirin ne babu ba, da akwai da masu shi, wasu sun mutu da abin su, suna da shi sun hana, domin hannan ita ce the best. To amma mutanen nan da suka gwada suka ga duk abin da suka bani nakan aikata shi, to sukan ɗauki abin su bani. Wannan mutum da jauji ya tashi ya wajen sa, to da yamma ne haka. Muna nan ya ce nin sa ido a hankali in kallo. Muna nan muna nan, to can tsallake akwai wasu wannan wasu danyoyi danya haka kusa da gidan Fulani. To akwai Eh, to akwai dafara ta yaba gurin.
Danya ta tsiro. Na'am.
To ba mu san abin da ya gani ba, sai ya raba haka, ya raba, ya raba, ya raba, ya raba, zai kai harbi. Sai muka ga wata yar guguwa fifi fifi haka ta rufe shi.
Ta riƙe shi.
Ta tashi haka ta yi wajensa haka ta rufe shi, ta dinga bin sa haka ta rufe shi.
Na'am.
Muna nan tare da shi, sai ce sa ido kai kallo. A yadda ya addabe kai, ce duk wanda ya taba ka wallahi sai na taba shi ta dalilin biyayya da kake mu. To yana da wani yaro dan kankani, ana gaya masa ko bawa yake ko bawa ko Eh, na dan manta sunan yaron.
Ka ji dan manta Ɗansa ne?
Ɗansa ne, kaman ma kusan auta ne a gurinsa.
Na'am.
Ko bawa yake ciya da yaron ko sado yake ciya, na ya dan kwanta. To rakiyar da shi aka yi marakiyar. Kawai mutumin nan sai na ga ya diddika haka zai harbi. To da ya harbin sai ya fita a guje, sai ya bi abin. Mu muna tunanin ko kamar birbiri ne haka.
Ku ba ga abin da ya harba ba?
Ba mu ga abin da ya harba ba. Shikenan sai muka ga ya diddika yana ya bi shi a guje haka, yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu. Da ya sunkuya ƙasa ya aje bindigar. To ka san mun yi harbi galibi in abu ya tashi a guje bin sa muke, ya mu aje bindigar mu ta gudu mu bi shi inda ya faɗi mu ɗauka. To sai muka ga sun durƙusa a gurin haka ya yanka. Yana tasowa kawai kwarkwasa ya rufe shi.
Me ya yanka?
Ba mu san abin da yanka ba.
Aka yanka iska?
A mun ga ya yanka ya ɗauko, muna nesa da shi, muna kan hanya da ta tafi shara.
Na'am.
Shi kuma yana kan hanya da can hanya da ta tafi Zabi.
Na'am.
Can tsallake. Shikenan sai muka ga ya yanka, da ya yanka sai muka ga ya sa haka kamar a jaka, sai kwarkwasa ya rufe shi, ya dinga yage yage, ya dinga share share haka, ya dinga share share, muna kallon sa yana Kwarkwas.
Duk jikinsa kwarkwasa ta yi.
Sai kuma ya taho, sai Bohi ce mu tashi mu gangara mu wuce. Sai ya hango mu, sai ya taho wajen mu. Idan ka masa magana ka ce masa wani, kafin ya ansa maka ba Tashin hankali ne, sai ya watsar da kai banza da kai, sai ga yana neman ɗaukiya ta wajen mu. Akwai wani Alhaji Muhammadu Mai Gwanjo, Allah ji kansa, Allah ya saka masa da alkhairi, dan uwan Alhaji na Tabawa, Allah ji kansa. A nan kusa da gidan Aran Mayu Sha'u, a layin gidan Aran Mayu Sha'u mai almajirai, layin Katsinawa, makarantar Katsinawa.
A can dai Tudun Wada.
A Tudun Wada ɗan Kade, kusa da gidan Malam Mai Wada.
Na'am.
To sai shi ni kuma a gidansa nake aikin gona, ko da yaushe in na tashi gonarsa zai tura mu da ni da Audu na Baba. Can za mu je ƙauyen garin su kusa da unguwar ɗan Kanda mewa aiki, mu dawo mu zo da aiki ya ba mu kuɗi, babu aiki ya ba mu kuɗi, da aiki ya ba mu abinci, babu aiki ya ba mu abinci. Suka riƙe mu kamar 'ya'yansu. To mun je mun da sai muka yi aran gama da shi, sai na ce masa Allah dai ya buɗa Baushi, yana zaune a gindin kaɗanya, Allah dai ya buɗa Baushi da mun masu uku. Bai cire kaya duwan ba, sai bayan mun hau keke mun tafi kana ya waiwai mana magana maka sare. To wannan ita ta ci min tuwa ƙwarya har na gaya Baushi. Da ya zo wannan abu yana ta damunsa, yana ta sharewa, yana ta sharewa, yana Eh.
Shi Baushi? Na'am.
Eh, wajen mu. Daga zuwa sai ce wa Baushi ɗin ɗazumin, Allah dai buɗa Baushi, Allah dai buɗa Baushi. Wani lafiya? Sai ce wallahi wani abu na harba, kaga daga harbinsa, kaga daga harbin shi sai haka ta faru. Sai ce ina yake? Sai ya shafa jakar tasa.
Shiwa?
Shi dai Baushin.
Na'am.
Sai ya shafa jakar tasa sai ya ga babu. Sai ke cewa to Babu abin da ya harba.
babu wani abu.
Ya ce kai asali me ka harba? Sai ya ce zakarar rafi ne. Da ke kukuduwa ana ce mata zakarar rafi.
Na'am.
Sai ce zakarar rafi ne. Ce to ina yake? Sai ya ce babu. Shikenan a wannan lokaci mutumin nan sai ce to ai kaga da Allah ya sa ka ɗau mutane da daraja, ai sai a taimaka maka. Sai ce na yi kuskure, duk abin da ka ce da ni na yarda, amma na yi kuskure. Na yi Kwarkwasan tana jikin shi, yana share ta tana yawo, yana share ta tana yawo, yana mutsike fuskarsa da bakinsa haka, yana share ta tana yawo.
Kwarkwasan tana jikinsa.
Lokacin da aka yi wannan a Tudun Wadar Ɗanka dai, mutane ba su gama sani na sosai sosai da harbin ba, sai dai da farauta kare, tun da farko an fi sani na da Baban Shirwa ɗin.
Na'am.
Tun da ɗanta ni cayin ɗebo su shirwa ɗin, Ɗebo su shirwa ɗin kai su gidansa na zauna da su.
Farautar kare.
Da Roka da Shirwa da gidansa na zauna da su. Dan na san su Baushi Aminu da sauran maharba. Sai yake cewa to abin da nake so da kai, kaga irin wannan ƙarshen tafa wani ka taɓo. Sai ya ce a'a, ni ba abin ta yana ta yi kuma yana bubbuga kafarsa a ƙasa yana ta share share. A wannan lokacin sai ce kai in ba za a taimaka min ba da Allah kar a cika ni da magana. Harbin nan fa ga dashi ne, kuma ba wanda ya kani nan ƙasar, ni na ka kaina, ba da ba nan ni kakana kaza, ni kakana kaza, ni kakana kaza, ni babana.
Ya cika bakinsa.
Ya cika bakinsa yanda ransa yake so. Me za a ga me ba mu sani ba. Ya ɗauko jaka ki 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 ki, ya kwance wannan ya lasa, ya kwance wannan ya zuba a hannunsa ya shafa, ya kwance wannan. Baushi yana kallonsa muna zaune, bai ce masa ƙala kanzir ba, ya sara ya tafi. To ka san wani kifi ana ce masa kwambami, zaka ga haƙoransa kamar na yaro. Haka ne Garba Garuwa?
Gaskiya ne.
Cikinsa kamar harshen saniya.
Kwarai kuwa.
Da kaushi kaushi. Haƙoransa irin na yaro, irin yaron da ya fara haƙora ƙwaya biyu sama da ƙasa.
Kwarai kuwa.
To sai na ga ya zaro kwambami daga cikin jakarsa, hi Bauhin dai.
Kwambami.
Kwambami.
Me kwambami?
Kifi ne kwambami.
To.
Da ka je nan Galadima ka ce da Allah kwambami nake so. Gashi nan gurin su ɗan Sabo mai kifi.
Na'am.
Ya ɗauko maka, yana da ƙaton ciki kamar balolan kwaɗo.
Yake kamar balo.
Kamar balolan kwaɗo. Kuma za ga haƙoransa irin na yaro ne, har da wushirya guda biyu a tsakani.
Na'am.
Sai na ga ya zaro kwambamin haka, sai na ga ya matse shi.
Shi Baushi.
Shi Baushin.
Shi mai abun nan da yake
Wannan mai gidan nawa.
Ba wanda
Ba wanda muke tsamar da shi ba.
To.
Mai gidan nawa ne.
Ba wanda wannan kwari suke masa Na'am.
Ba shi ba. Ai shi mai wannan kwari ai ya riga ya kwari kuma ya kama hanya zai tafi, domin ya gaiga mana magana ma sara zai ce ka bashi zai dawo. Ya ce wallahi tun da ya hana ka sakiya, yana hana shi sakewa, ka bashi zai dawo. Sai kama wannan kwambamin sai ya matse. Abin da ya bani mamaki, sai maga ya cire bindiga tasa ya aji, ya cire jakar ya aji, kawai ya caci gabansa haka ya riƙe. Wannan a zamanin Kanal Onayya aka yi, ba zan manta ba, har aka yi wani wasa da biki na tarbarsa a gidan wuta kusa da gidan Faransai, tsallaken gidan wuta daga tsallaken asibitin Jambulo daga yamma.
Duk da Tudun Wada.
A Tudun Wada Ɗan Kade.
Na'am.
To sai shi wannan bawan Allah he maga ya caci magabansa ya riƙe. Da ya caci magabansa ya riƙe, sai na ga ya sake ja haka kamar ya riƙe wannan, kamar ya riƙe yadda ka san dai ya riƙe wani abu mai rai a rigarsa.
Sai ma ga ya sake riƙewa, sai ma ga ya sake taci ma ta rigarsa a gabansa. Yana ya ce shege ka bashi zai kai. Ai ba wani maharbi da zai zo mu a nan a ƙasar nan tamu ya zo muna 'ya'yan maharba kuma ya addabi yaranmu ko ya addabi 'ya'yan ya uwarsa ƙarya kowa ya shi. Kuma mutumin bai yarda da kansa ba, kuma bai yarda da mutane ba. A ƙasar Tudun Wada muka yi wannan da shi. Dan na gaya maka da kake cewa da ni lokacin da na baka labarin wancan mutumin, kace wannan mutumin shi kaɗai taɓa hana ka saki a duniya, na cewa zan gaya ma kusan guda 10 rufewa ne. To wannan mutumin tabbata da aka yi hakan nan kawai sai gaban sa ya sako ta tsakanin kafa wandansa.
Na'am.
Da ya sako ta kafa wandansa sai ya kama, sai ya ɗaga haka sama, sai sake sauka, sai sake yadda kasan an bahi wankin rawani ya wanke ya matse bai warware ya yanya ba. Haka ya rungumi gaban sai tara tili a jikin shi.
Jawo ya ta yi.
Ja tsawo yake hi kuma ya caci ma ya riƙe, he ya sake ya tsawo zu, he ya caci ma sai ya riƙe, sai ya sake.
Shi wannan mai
Shi wannan mutumin da ya zo ya gama cika mana bakin.
Wannan mutum mai wanda kwarkwasa cika mai jiki.
Kwarai kuwa.
Ga kwarkwasa kuma ga wannan bala'i.
Ga kwarkwasar a jikin shi, ga wannan abun. Kawai sai ya saka gunji.
Sai ihu.
Eh. A hakan din sai sake da to magariba fata kusa lokacin. Sai sake da inda muke. Ya ce Bauchi ka taimaka mu, ku taimaka mu. Sana'a nan tamu duk ɗaya ce.
Ya bu kenan.
Eh, sana'a nan tamu duk ɗaya ce, ku taimaka mu. Sai shi wannan bauhin na gidan dogari sai ce ne to in taka maza gidan san je in karɓo koko. Na taka a guje gidan hi, na je na karɓo kokocin, karɓo koko da tsintsiya. Na karɓo koko da tsintsiya. Ba zan manta ba, akwai wani ɗan tafki tafki haka da bado ya fito a ciki. Ya je sani na ebo ruwa, ya ebo wani magani ya zuba, ya ɗauki tsintsiyar ya tona, sai ce in yarfa ma, ina yarfa masa haka hesu kaman maciji gaba ɗaya gaban nasa ya dinga janyewa, dinga janyewa, dinga janyewa, sai ya koma jikinsa ɗauka.
To jalli, za mu leƙa taburin jaɓoji ko da sako.
Allah taimake
Mun gode da ziyartar tashar mu ta Baharun Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon mu ta Baharun Nur TV.
Barka da zuwa tashar
Ku daure ku ke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin.